Jamhuriyar Niger. Babban bankin raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma BOAD ya baiwa babban bankin Niger Sonibank tallafin sefa miliyan 50,000, kwatankwacin dala miliyan 82, domin ceto bankin daga barazanar durƙushewa. Watanni da dama kenan babban bankin na Niger na fama da matsalar ƙarancin kuɗi, inda ta kai yana kasa biyan alƙawuran kuɗi da dama da kuma kasa samarwa abokan hulɗarsa wadataccen kuɗi. Ga rahoton Cima Illa Isufu.
Bankin Raya Tattalin Arzikin Yammacin Afirka ne BOAD da ya bayar da sanarwar a Dakar a yayin taron kwamitin gudanarwa na BOAD da karo na 145 wanda Serge Ekwe ya jagoranta. Babban bankin ya amince da ya fitar da zunzurutun kuɗin da suka kai sefa biliyan 50, kwatankwacin dala Amurka miliyan 82.5 ga ƙasar ta Nijar. Wannan shiga tsakani da BOAD ya yi na da nufin farfado da wannan banki na Sonibank daga barazanar durƙushewa da kuma ba shi damar ci gaba da taka rawar da yake takawa wajen samar da kuɗaɗe ga tattalin arzikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Tare da wannan tallafi, BOAD na da niyyar baiwa Sonibank hanyoyin ci gaba da ayyukan ci na tallafawa tattalin arziki. Wannan mataki yana da mahimmanci don tallafawa ci gaban ƙasar, musamman a cikin sarƙaƙƙiyar yanayin tattalin arziki da hukumomi. Bayan Sonibank, BOAD da hukumomin Nijar suna aiki tare don ƙarfafa dukkan sassan bankunan ƙasar. Wannan yunkuri na haɗin gwiwa na da nufin tabbatar da daidaiton harkokin kuɗi da kuma inganta hanyoyin shiga tsakani na kuɗi masu muhimmanci don ci gaban tattalin arzikin Nijar mai ɗorewa. Yayin da gwamnatin Nijar ke ikirarin cewa tana son ƙarfafa ikon tattalin arzikin ƙasar, ceto Sonibank ya dogara ne kan tallafin da ƙasashen ƙetare ke bayarwa. Bankin BOAD, ko da yake na Afirka ta Yamma ne, yana da kima tsakanin masu hannun jarinsa na yammacin Turai irin su Faransa, Tarayyar Turai, Jamus, Belgium da China, waɗanda duk sun amince da wannan shiga tsakani na kuɗi. Bayan Sonibank, ɓangaren bankunan Nijar na cikin wani hali na damuwa kamar yadda sabon rahoton IMF ya bayyana. Babu wani abu da ya rage tabbas. Tallafin kuɗi daga BOAD yana aiki a zama hanyar aminci, amma ƙalubale suna da yawa a halin yanzu. Bankuna huɗu daga cikin 14 ba sa cika ka'idojin warware matsalar da BCEAO ta gindaya. Adadin rancen da ba a biya ba na NPL ya zarce kashi 24 cikin 100 na jimillar lamuni, matakin da ya zarce matsakaici na UEMOA na yankin. Wajibi ne bankin Sonibank ya sake duba tsarin tafiyar da harkokinsa, farfaɗo da ingancin kadarorinsa, ƙarfafa hanyoyin tafiyar da harkokin cikin gida na bankin, da dawo da amincin masu ajiya da masu saka hannun jari. Taron kuma ya yi ƙarin bayani game da wasu abubuwan da ya ce su ma suna kawo illa da suka hada da dogaro da yawa akan tallafin jama'a. An ƙara da cewa sakamakon rikicin siyasar bayan juyin mulkin 2023 da takunkumin da aka kakaba wa ƙasar da kuma tsawon lokaci na rufe kan iyakar ƙasar da Benin duka sun taimaka wajen rushe kuɗaɗen ajiya da kuma ƙara raunana cibiyoyin hada-hadar kuɗi.
Rahoton
Décret et conformément à la recommandation des Assises nationales pour la refondation relative à la mise en liberté de certaines personnes, les ex-militaires dont les noms suivent bénéficient de la remise totale de la peine qui leur reste à subir. Il s'agit de M. Salou Suleiman, ex-général des forces armées nigériennes, M. Oumarou Issifi, ex-commandant des forces armées nigériennes, M. Ousmane Awal Hambali, ex-lieutenant des forces armées nigériennes. Enfin, M. Hassan Shekarau, ex-capitaine des forces armées nigériennes. Toujours conformément à la recommandation des Assises nationales pour la refondation relative à la mise en liberté de certaines personnes, bénéficient d'une mise en liberté les personnes dont le nom suivent. Il s'agit de M. Mahamadou Yakouba Mahamadou, ex-caporal des forces armées nigériennes, M. Moussa Abdoulaye, ex-militaire, M. Boubacar Garantier, ex-caporal des forces armées nigériennes, M. Amadou Brema, ex-adjudant-chef des forces armées nigériennes, M. Mahamadou Halidou, dit étudiant, ex-adjudant des forces armées nigériennes, M. Isaka Hamadou, ex-adjudant des forces armées nigériennes, M. Boubacar Bagouma, ex-lieutenant des forces armées nigériennes, M. Adamou Seni, ex-adjudant des forces armées nigériennes, M. Djibo Hamadou, ex-colonel-major des forces armées nigériennes, M. Sani Saleh Gourouza, ex-capitaine des forces armées nigériennes, M. Seydou Badje, ex-général de brigade, Monsieur Salifou Kaka, ex-lieutenant de la garde nationale. Monsieur Ibrahim Abdou, ex-MDL chef de la garde nationale. Monsieur Hamani Oumarou, ex-MDL chef de la garde nationale. Monsieur Hamani Monkela, ex-caporal des forces armées nigériennes. Monsieur Moussa Hamadou, ex-sergent-chef des forces armées nigériennes. Monsieur Foumakoye Gado, ex-ministre. Monsieur Alat Mogaskia, ex-ambassadeur. Monsieur Daouda Mamadou Marté, ex-ministre. Monsieur Monkela Hassan Malik, lieutenant des forces armées nigériennes. Monsieur Ibrahim Maman, retraité. Monsieur Yahya Moussa, lieutenant de la gendarmerie nationale. Monsieur Ibrahim Choukaï Issoufou, lieutenant de la garde nationale. Monsieur Assoumane Toudou Mahamadou, journaliste. Monsieur Ahmed Tarfa, MDL, chef de la gendarmerie nationale. Monsieur Aboubakar Ali, capitaine de la gendarmerie nationale. Monsieur Ibrahim Jubo, notaire. Monsieur Kalla Moutari, ex-ministre. Monsieur Judoud Ahmad, ex-ministre. Monsieur Issa Abdou, enseignant. Monsieur Mustafa Atam, garde nationale. Monsieur Mahadi Mokhtar, garde nationale. Monsieur Ahmadou Saloum, garde nationale. Monsieur Abdul Ali Kalam, garde nationale. Monsieur Boubacar Hassan, colonel-major des forces armées nigériennes. Monsieur Ibrahim Garba Birmaka, ingénieur. Monsieur Ibrahim Yakoubou, ex-ministre. Monsieur Girei Midou, colonel-major, garde nationale. Monsieur Jafarou Haruna, lieutenant des forces armées nigériennes. Monsieur Maman Issoufou, garde nationale du Niger. Monsieur Mohamed Ahmed Mbarek, commandant des douanes. Monsieur Boubacar Sabo, administrateur. Monsieur Alio Matani, colonel de la garde nationale. Monsieur Ali Jitaou Jeji, capitaine de la garde nationale. Monsieur Boulama Nasser, lieutenant de la garde nationale. Monsieur Maman Nour Moussa, garde nationale. Monsieur Suleiman Issoufou, MDL, gendarmerie nationale. Monsieur Issoufou Ibrahim, garde nationale du Niger. Monsieur Oumarou Yakouba, garde nationale du Niger. Monsieur Amadou Mahamadou, garde nationale du Niger. Monsieur Abdourahman Mohamed, ancien directeur technique. Monsieur Mahaman Sani Issoufou, ex-ministre. Monsieur Omar Ibrahim Albadé, ex-assistant. Et enfin, Monsieur Abdou Rabiou, ex-ministre. Je vous remercie.
Merci. Monsieur Mohamed Roufaï Laoli, je rappelle que